Lillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabi wa man tabi'a sabilahum bi ihsanin ila yawmiddin. Fasubhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halil uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'da, musulmi yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan yini mai tarin albarka, yini na Juma'a, wanda shine yini na 20 daidai ga wannan wata na bakwai a musulunci, Rajab kenan, hijira ta manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam tana da shekara 1447, wanda ya dace da 9 ga watan 1 miladiya shekara 2026, wanda da ikon Allah Tabaraka wa ta'ala da tausayinsa muke a wannan masallaci mai tarin albarka, Masjidun Ibn al-Qayyim al-Jauzi rahimahullahu ta'ala, da ke wannan gari mai albarka na Arlit, wanda muna karatu ne kuma a cikin littafin Minhajul Muslim, tafarkin mutum musulmi, wanda yau da ikon Allah Tabaraka wa ta'ala karatunmu za mu tashi ne al-fasl thalithu fil buyu'i, fasali na uku a cikin wannan babi na biyar da ke magana akan babul mu'amala, fasali na uku da zai magana akan wato ciniki, saye da sayarwa, cinikayya ke. Wanda a cikin wannan fasali mai tarin albarka malam zai yi mana bayanin nika daban-daban ɓangaren abin da ya shafi kasuwanci karan kansa, da kuma abin da ake siya da abin da bai halitta a siye shi ba, da kuma salo da dubarbaru daban-daban na yaudara da 'yan kasuwa suke a cikin kasuwancinsu, wanda shari'ar musulunci duk ta hana shi. Wanda kuma wannan babi, wato ko in ce fasali, fasali ne mai girman gaske da ya kamata duk wani ɗan kasuwa dole ya karance shi don kasuwancin shi ya zama kubutacce, ya zama ya samu riba wadda take babu asara a cikinta kuma babu kaico. Allah ka kiyaye mu. Malam ya ce wa fihi, a cikin wannan fasali, tis'u mawadin, ya ce akwai maddodi guda tara masu kyau a ciki. Wannan fasali za mu ga madda ɗaya bayan ɗaya har guda tara a ciki. Almaddatul ula, ya ce madda ta farko, fi hukumil bai'i wa hikimatihi wa arkani. Ita za ta yi mana magana ne akan hukuncin kasuwanci, cinikayya, saye da sayarwa, da kuma hikimar da ke da kwai da ta sa aka ce a yi cinikayya ɗin, a yi kasuwanci, saye da sayarwa, da kuma rukunnan shi kasuwancin karan kansa, ginshiƙansa waɗanda sai da su kasuwanci yake zama kasuwanci, idan babu su kuma babu kasuwanci. Allah ta'ala ya taimake mu. Malam ya ce harafin a, harafin alhamza, ya ce hukumul bai'i, hukuncin wato ciniki, ko a ce kasuwanci ko cinikayya. Ya ce albai'u mashru'un bil kitabil azizi, shi dai kasuwanci, cinikayya, shari'antaccen abu ne wato a cikin shari'ar musulunci daga Alkur'ani mai girma, littafi na Ubangijinmu tabaraka wa ta'ala. Qala ta'ala, Ubangijinmu ya ce wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Ubangijinmu da ya yi mu ya halitta mana cinikayya, amma ya haramta mana mu'amala ta kuɗi da ruwa. Ya halitta mana mu yi saye da siyarwa, amma bai yadda ba mu yi wato mu'amala ta kuɗi da ruwa ta dabara ta ingiza 'yan uwanmu cikin hallaka ko kuma cin dukiyarsu da wata dabara wadda mugayen mutane suka ƙirƙira. Wannan yana Suratul Baqara aya ta 275, da inda Allah ya ce wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah ya halitta mana cinikayya, amma ya haramta mana kuɗi da ruwa, ba a buƙatar wannan. Wa bis sunnati, ya zo ko a cikin sunna alqauliyya, ta faɗa a baka game da abin da ya shafi kasuwanci, annabi ya yi magana a kai, wal amaliya, da kuma wato aiki a aikace ma'an tare da juna. Annabi ya faɗi Zancen kasuwancin kuma ya aikata shi wato da kansa. Faqad ba'a annabiyyu sallallahu alaihi wa sallama washtara. Haƙiƙa annabi sallallahu alaihi wa sallama ya siya shi da kanshi, ya je ya siyo kuma ya siyar, duka biyun yayi. Ya je ya siyo kuma sannan ya je ya siyar. Ma'ana annabi ɗan kasuwa ne, ko ba haka ba? Yana kasuwanci, shi yasa ma wasu daga cikin kafiran Makka suka ƙalubalanci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da abin da su a hankali gani suke annabi bai dace a same shi da haka ba. Suka ce mali hadhar rasul ya akulu ta'am wa yamshi fil aswaq. Wannan wani irin annabi ne, a ce annabi ne Allah ya aiko shi amma kuma yana cin abinci? Bai kamata ba a ce annabi yana cin abinci mana, ya kamata ya fi sauran mutane. Kuma bai kamata ba ya je kasuwanci, bai haɗa shi da kasuwanci. Ya annabi ne, Allah ya mashi komai mana da yake buƙata na rayuwa, dan a nuna yana da bambanci da sauran al'umma. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ba su amsa, ya ce ai bai taɓa aiko wani annabi a duniya ba face yana ji kuma yana zuwa ina? Kasuwa. A nan ake gano ashe malamai dole mu tashi mu ma mu kasuwanci. Kar ka tare ka ce kawai ni malam ne, billahi lazi duk wanda ya shiga uku ya zo wajena ni zan fidda shi daga matsalarsa. A azzalimi ne kai, wallahi mugu ne, baka cikin mutanen kirki, kuma ba hanyar annabi ba kake sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Yace wa qala annabi sallallahu alaihi wa sallama, ya ce la bai'u, wato la yabi hadirun libadin, la yabi hadirun libadin, kar dan birni ya zamanto shi zai yi wato sayar da kaya ga ɗan ƙauye. Kar ka yadda mutumin ƙauye ya zo da kayansa kasuwa ya kasa tun safe zuwa yamma ba a siya ba, yana ƙoƙarin ya samu wanda ya siyi kayan ya rabu da su ya koma gida da 'yan kuɗinsa. Kai da yake mugu ne sai ka ce wani bar kayan nan waje na tafi, zan sayar masu a hankali da farashin da ake sayar da su a gari. Ka ce ka koma dillalinsa. An hana wannan, shari'a ba ta yadda da wannan ba. Shine la yadhi hadirun libadin, dan birni kar ya zamanto shine dillali wanda zai siyar ma dan ƙauye kayansa. In ya zo da kayan shi a bar shi ya kasa kasuwa da kansa ya siyar, saboda Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a bar mutane sashen su ya arzita sashi. Dan ƙauye ya kwaso kayansa, noma yayi ba siyo su yayi ba, don haka 'yan kuɗin da yake buƙata kamar kaza ne, yana jin an taya kayansa da adadin wannan kuɗin, ba ruwan shi da sai ya yi bincike yana kai kaza a birni, kawai siyarwa zai yi, buƙatar shi ta yi ta biya, shi wancan sai ya je ya samu abin da yake buƙata ciki na arziki. Amma kai dan birni sai ka ce a'a, wannan abun fa da saura, yinda ya saye shi ɗin nan 700, wallahi in an jima zai kai miliyan 1.500. To yanzu wane ne yasa sauran 'yan birni suka shiga wahala, dole sai sun dinga sayan wannan abin da tsada kamar haka? Ɗan birni wannan mugu da ya san birni, to ba a san wannan a shari'ar musulunci. Wannan hadisi ingantacce. Wa qala kuma annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce albiyani bil khiyari ma lam yatafarraqa. Albiyani, albiyani, masu kasuwanci guda biyu, da mai saye da mai siyarwa, bil khiyari akwai zaɓi a tsakaninsu, malam ya tafarraqa, matuƙar dai ba su rabu ba. Da kai da wani kuka haɗu kuka yi ciniki, to ba a riga an rabu ba, ko da ya danka ma kuɗi a hannu, kasa arjihu, bai riga ya tafi ba, sai ce wani dakata, wannan abin da na siya na fasa, ba ni kuɗi na. Babu matsala, babu ciwon kai, kawai ka sa hannunka kuɗi, ka ɗauko kuɗin shi ka bashi kayan shi, ya ce ala sa albarka, kai ma ka ce ala baka gaba, cikin aminci kenan. Ba faɗa za ka dinga yi ba fa, na sayi abinka kuma na ce na fasa, ka ce wannan wani irin abu ne, ya za ka sayi abuna kuma ka dawo ka ce ka fasa? A ban yadda ba, ban yadda ba. Akwai zaɓi, in dai ba mu rabu ba, na bar unguwa ko muka rabu, kai koma can na koma can, to shikenan wannan kasuwancin bai riga ya gama kulluwa ba. Amma in mun rabu da juna, na baka ka tafi, ni ma na tafi, sai daga baya na dawo na ce babu wannan, to akwai magana, sai in dama an yi sharaɗi tun kafin a yi a rabu da juna.
Wannan abin da na siya, in fa na ga matsala zan dawo da shi. Ce eh, ba matsala. Kana tafiya ka ga matsala za ka dawo, saboda dama an yi sharadi. Wannan kenan. Wannan su ne dalilai da suke nuna cewa ne wato ainihin kasuwanci halattaccen abu ne, shar'antacce ne a Alkur'ani mai girma da kuma sunna tsaftatacciya ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Sannan ya ce ba harafin ba'u, ya ce hikimatuhu, hikimar saye da siyarwa, hikimar kasuwanci. Yace alhikimatu fi mashru'iyatil bai'i, hikima a cikin wato shar'anta kasuwanci, saye da siyarwa a tsakanin al'umma. Yace hiya bulugul insani hajatuhu mimma fi yadi akhihi bighairi harajin wala madarra. Wato hikima da ta sa aka shar'anta saye da siyarwa shine mutum ya iya cimma biyan buƙatarsa daga abin da hannun ɗan uwansa yake ba tare da wani ƙunci ba, ya ƙuntata, ina son kaza amma ba yadda za a yi in same shi, to wane shi ma yana son kaza a wajena, to sai mu yi mubadala, mu canza, ko ba haka ba? Kuɗi yake so, ni ina da kuɗi, ni kuma masara nake so, ban da, ni masara nake ban, in kuɗi nake da shi, masara nake so a hannunsa, shi kuma bai da kuɗi. Kenan sai mu zo mu ya bani masara, ni kuma in bashi kuɗi. Shine ba tare da wato kuntatawa ba, kuma ba tare da cutarwa ba. Kar ka cuce ni, kar in kuntata ma. Haka ake so ai abin cikin aminci. Kenan hikima shine musanya tsakanin wato me yake da suna yan uwa musulmai ko kuma yan uwa waɗanda ake wato zaune a waje guda, sawa'un waɗannan mutanen musulmai ne ko ba musulmai ba. Shi kasuwanci nan ba a sa ka'ida ba a ce kar ka sayi komai sai wajen ahli sunna ko sai wajen basalafi ko sai wajen mutumin kirki. A duk mai abin saidawa za ka siya ne in dai ya cika sharuɗan siyar da wannan abu. An gane ko? Yawwa, wannan ke. Sannan ya ce ja harafin jimin, ya ce arkanuhu, rukunnan kasuwanci, rukunnan cinikayya. Ya ce arkanul bai'i khamsatun, rukunnan kasuwanci ababe guda biyar ne. Idan an rasa ɗaya ciki, to wannan kasuwancin ba halattacce ba ne. Dole sai an samu cikar waɗannan rukunnan dukkansu sun tabbata cikin kasuwanci, sannan yake zama karɓaɓɓe kuma amintacce ne, albarka daga gurin Allah. Ya ce wahiya, ita ce rukunnan na ɗaya, ya ce alba'i'u, mai saye. Wala budda an yakuna malikan lima yabi'u. Mai saye ɗin nan babu makawa ya zamanto abin da zai siyar mallakinsa ne, nashi ne, akwai shi a gurinsa, don ba a yadda ya sai da abin da babu shi a hannunsa ba. Kenan dole sai ya zamanto ya mallaki abin da zai siyar. Aw ma'dhunan lahu fi bai'ihi, ko kuma an masa izini aka je siyar da kaza, mai gidanka ya ce wani zai ɗauki kaza, je ka siyar min shi, kaga an bashi izini. Ɗayan biyu kenan. Sannan ya ce rashidan gaira safihin, kuma ya zamanto wannan wanda zai siyar ɗin nan ya zamanto mai hankali ne, ya san abin da yake yi, ba mutum ba ne wanda yake wato wagira wagira, wanda baya da cikakken hankali, bai san abin da yake daidai ba. Kawai ya ɗauko abu daga gida sai ya zo ya siyar, kawai kai kuma ka siya ka ware, shi kuma dolo ne, bai san kan abu ba. In an gano za ka kawo wannan abu, in ka ce ba haka ba, sai mu turo ma 'yan sanda su kama ka dan kai ɓarawo. Ya ka ga wannan? In ka kalli cikin kasuwancinmu da muke yi a nan cikin 'yan uwanmu, akwai masu kasuwanci, wani baƙin kasuwanci, wanda suna da wani kasuwanci wanda yake da alaƙa da kayanka na kusa kai, domin zai yi kana da mashin ko kana da mota ko kana da wani abu na ƙarfe wanda yake ɗan samun wani matsala, sai ka je ka fidda ƙarfe kaza daga jikin motarka. Wannan ƙarfen da sauran amincin shi, in ka kai shi kasuwa za ka samu wata 200 ko abin da ya fi kama da haka. Kawai baka nan ka fita, sai ɗanka dolo sai ya ɗauki wannan abin, sai ya haɗu da wani mai sayan irin wannan abin, kawai siyar mishi shi wata jika 7 ko jika 8, ya tafiyarsa, ko ya bashi wata dala da jika 1 ko jika 2 ma, shi ba ruwan shi. Yanzu wancan kaga ɓarawo ne. Muna da yawa irin wannan kasuwanci.
Saboda ya sayi abin wajen mutumin da ba rashidi ba ne, ba mutum ba ne wanda yake mai hankali cikakke, bai san menene zai siyar ba, bai san matsayin abin da yake siyarwa ba. Irin shi ne ko da kasuwa aka aiko yaron tun samako, kafin mai gida ya zo sai wasu suka zo suka siyi abu a hannun yaron, yana ganin an siyar daidai, da mai gidan ya zo sai ya gano akwai matsala, wannan abin ba haka nake so in saida shi ba. Duk wanda ya sayi wannan abin sai ya dawo da shi a ka'ida, saboda ya siya a hannun mutumin da ba mai kammalallen hankali ba ne. Na biyu ya ce almushtari, dole a samu wanda zai siya, an samu mai saye ya zamanto abin da zai saida mallakinsa ne ko an masa izini, sannan mai kammalallen hankali ne, to sai shi kuma mai siya. Wala budda an yakuna ja'iza tasarrufi, mai saye ɗin nan dole babu makawa sai ya zama ya kai matsayi halattacce ne shi game da tasarrufi, game da saye cikin kasuwanci, sai ya zamanto ya gane. Bi Allah ya kuna safihan, shi ma kai ya zama dolo, wanda zai siyo kar ya zama dolo. In ya zama dolo ne za a yaudare shi, a malala ma abu kuɗi ya siya, saboda bai san kan abun ba. Sai ya zo gida a ce ta ya za ka siyo wannan abun a haka? To in an gano ka kai da ka siyar abin, za a dawo ma da wannan abun ka ba da kuɗin, saboda cinikin bai cika ba, saboda ka sayar ma wanda bai halitta ba ya iya zuwa ya siyo abu a kasuwa. Wala sayyiban, kai ya zamanto ɗan ƙaramin yaro ne, lam yu'zallahu, ba a masa izini ba a ce je siyo, sai ya je ya siyo. To wannan abin da ya siyo za a mayar maka da kayanka, saboda cinikin bai zamanto cikakke ba. Na uku ya ce almabi'u, abin da za a siyar kenan, almusamminu, abin da za a yi ma kuɗi, ko almusammanu, abin siyarwa mai kuɗin, salula ce, gida ne, mota ce, a'a kaza ne. To wannan abin siyarwa ɗin dole sai in akwai shi. Wala budda min an yakuna mubahan zahiran maqduran ala taslimi, babu makawa abin siyarwar nan sai ya zamanto halattaccen abin siyarwa ne, dan ba za ka siyar da giya ba a ƙasar mu ta musulmi, ba za ka siyar da kayan ƙwaya ba, ba za ka siyar da sauran duk wasu ababe ba na shashanci, ba za ka buɗe gidan karuwai ba ka ce a zo a yi karuwanci shi ne kasuwancin ka, ba yadda da wannan ba a musulunci. Abu wanda yake wato wanda yake halattacce, sannan kuma ya zamanto zahiran, abu ne tsahiran tsarkakakke, tsarkakakke, kaga su zina ba sa shiga ciki. Kaga masu kama gidan karuwai su dan sa dan jan amful su ce nan gidanmu ne, kasuwancinmu, a yi amfani da mu a ba mu kuɗi, kaga ciniki ne haramtacce, shari'a ba ta yadda da shi ba. Sannan ya zamanto maqduran ala taslimi, abin nan da ka siyar ya zamanto lalle kana da ikon danka shi akan a hannun wanda ya siye shi. Ka saida mishi, ba za ka ce ba to je sai an jima ko sai bayan wata biyu. A yanzu ya siya, yanzu za ka ba shi kayansa, ba a yadda ba je ka dawo, ba a yadda da wannan ba. Ma'luman ladal mushtari walau bi wasfihi, sannan a wannan abin ya zamanto sananne ne ga wanda zai saye shi, ko da ta hanyar siffanta mishi abin, sai ya zamanto abin da zaka sayar wanda zai siya ɗin nan lalle ya san wannan abin ta hanyar siffanta mishi. Salula zai siya, ce wannan fa ka a zo kofi ce, ka ce tsakani da Allah mai kyau ce, ga kuma ta yadda ake ganewa. Ba haka suke yi bayan salula, kuma duk da haka a baka kofin, in aka tashi cutar ka, ka ba da kuɗi kawai, shi kuma gani yake tunda kai wawa ne ko kuma kai ba ƙauye ne baka gane ba, ka je ɗan ka ɗan samo ƴan kuɗinka, ka zo kana murnar gida za ka je, sai ka ce waya kake so ka siya ta 200, sai a siyar mata jika 40 ko 60 mai irin waccan. Kai ka siya ka yi gida, sai ka je kana ganin lafiyayya ce, wani wanda ya san waya yana karɓa sai ce ta an bugi hancinka. To in ya gane yana iya dawowa ka biya shi kuɗin shi. In ka ke ka tada rikici ya kai ka komisariya dan kai ɓarawo. Ai akwai wannan. In kai wannan magana 'yan kasuwa su ce kai malam, kai malam, wannan wani irin tona asiri ne, haka yake, ba wani tona asiri. Kenan dole sai an samu wannan. Na huɗu ya ce sigatul aqdi, sigar yadda ake kulla cinikayya. Yace wahiyal ijab, shine a sami yarjejeniya, wal qabulu, sannan da ainihin karɓa, bil qawli, ta hanyar magana, na kwatankwacin bi'ni kaza, Kwatankwacin wane ya ce, malam, sayar min da kaza. Fa yaqulu al-ba'i'u, shi kuma mai siyarwa sai ya ce, bi'tuka, na sayar maka. Au bil fi'li, ko kuma a aikace, ka an yaqula, kamar ya ce, bi'ni thawban mathalan, sayar min tufafi kaza, misali ya ce sayar min tufafi kala kaza. Fa yunawuluhu iyyahu, shi kuma sai ya danka masa rigar. Ina buƙatar wannan kalan yadin kaza, sai ya ɗauko ya baka, ka taɓa ka ji kalitan shi yayi maka, ka gamsu, sai ka ce a yanka ma. Ba wai kawai a ina son kalan wancan yadin ba tare da taɓawa ba, kawai daga cikin bitir ka gan shi ko cikin leda ka gan shi yana walƙiya yana burge ka, kawai a yanka ma a sama leda. A'a, za a cuce ka a nan ɓangaren. Ai ka ga ana yin haka ko? In ka ga wata shadda cikin leda sai ka aza da gaske ne, sai an zo da ansa wanke kuɗin ka ci, kana sawa ɗaya shikenan an gama da kai. Ba yadda da wannan ba. Na biyar ya ce at-taradi, a sami yarda, a samu aminta da juna. Fala yasihhu bai'un biduni wato biduni rida tarafaini, kasuwanci baya inganta, cinikayya ba za ta zama lafiyayya ba ba tare da yarjejeniya tsakanin ɓangaren guda biyu ba, mai saye da mai sayarwa, sai kowa ya yadda. Liƙaulihi sallallahu alaihi wasallama, saboda faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce, innamal bai'u an taradin, kadai ana gina kasuwanci ne, cinikayya, a bisa yarjejeniya, sai an yadda, na yadda, ka yadda, sannan kasuwancin ake kulla shi. Wayannan su ne rukunnan kasuwanci guda biyar. Dole sai an samu mai saye, dole sai an samu mai siyarwa, sannan a samu abin da za a siyar, sa'annan ya zamanto an kulla cinikayya irin yadda shari'a take buƙata, sannan ya zamanto an yi ta bisa yarjejeniya. In an rasa ɗaya daga cikin waɗannan, cinikin bai yi ba, an saba ma shari'a, an yi abin da ba daidai ba. An gane ku? Shi yasa ɗaya daga cikin magabata yake cewa haraka ƙulla ƙulli, abin da ake wato ɗaura cinikayya a kansa ko abin da ya kama da haka, ababe guda biyar ne. Ko a ce wato ba a so mutum ya warware ciniki ko kuma alkawali ko amana cikin ababe guda biyar ne, ai guda shida kenan. Alkawali tsakaninka da Allah, kar ka yadda ka warware. Alkawali na ɗaura aure, kar ka yadda ka kwance. Alkawali na wato da kai da tsakaninka da wani, kar ka yadda ka kwance. Alkawali na rantsuwa, alkawali na wato ainihin na kasuwanci, kar ka yadda ka kunce. Sannan wani alkawali, alwashi, su shida ne, ba a son ka warware ko ɗaya daga cikinsu, kowanne ka tsaya ka tabbatar da shi yadda yake. Sannan ya ce almadatu thaniya, madda ta biyu, fi ma yasihhu min ash-shurut fil bai'i wa ma la yasihhu. Madda ta biyu za ta yi magana ne cikin abin da ya halitta a gitta shi na sharaɗi a cikin kasuwanci da abin da bai halitta a kawo shi ba. Zan siyi kaza, to akwai abin da ya halitta a yi sharaɗi a ciki. Na siyar ma, akwai abin da ya halitta ka yi min sharaɗi, ka ce na siya amma sharaɗi na kaza ne, ko kuma na siya amma a sharaɗi na ban yarda da kaza da kaza ba. To akan haka ne ita wannan madda za ta mana magana. A kasuwanci akwai sharuɗa ingantattu, akwai sharuɗa marasa kyau. Biyun nan su ne wannan gaba za ta karantar da mu. Yace yasihhu ishtira'u wasafin fil bai'i, ya inganta a sharɗanta cewa sai an siffanta min abin da zan siye a cikin kasuwanci, a bani sufarsa, a kwatanta min shi yadda yake. In na siyi mota ba, to gaskiya sai an kwatanta min yadda ake yin tafiya da ita da kuma yadda ake kula da bidanjinta da kula mai saye. Sai ya kawo ma wannan ka'idar, aka gina kasuwanci akan haka, to dole sai an mashi wannan, tunda da an yi sharaɗi. Misali shine ya ce fa idza wujida alwasfu almashrutu sahha albay'u wa illa batala. Idan an samu wannan sharaɗin wanda aka ce sai an siffanta shi aka kawo shi, an same shi ya tabbata, to shikenan cinikayya ta inganta. In ba haka ba kuma shikenan al'amari ya lalace, kasuwanci ya gurɓata. In ya ce sai an siffanta ne, to sai an siffanta ne. Idan aka siffanta masa kuma Yadda aka siyar masa abin, yadda aka siffanta mai haka yake, to kasuwanci ya inganta, babu matsala. Idan ku yadda aka siffanta mai sai ya bincika abin ba haka yake ba, kasuwanci ya lalace, ya zama gurɓatacce. Yace wa zalika ka an yashtarita mushtari fi kitabin an yakuna waraquhu asfara. Wannan kuwa kamar misali a ce wanda zai siyi littafi ne ya zo zai siya, sai ya sharɗanta ya ce so nake littafin da za ka aiko min ya zamanto takaddunsa jar takadda ce, kai kuma sai ka aiko farar takadda. A ƙa'ida ka yi zalunci. Wannan kuma ana samun shi. Ka sa wani ɗan kasuwa ka yi waya da shi ka ce littafi nake so iri kaza, ko kuma kaya nake so iri kaza. Ka ba shi sifar kayan har da hoto ka ɗauka ka ba shi, kuma yana da su. Amma yanzu da ya duba shagon shi babu asalin wanda kake nema, amma ga wani sunan iri ɗaya ne, sai dai akwai bambanci. Tunda ba a gabanka ba ne, kana wata ƙasa, kawai sai ya kwaso wannan ya ingizo maka. Kuma in ya taho, kai in ka ce za ka mayar da shi, wata asara za ka sake yi. Yanzu ba dan Allah ba, dole ka haƙura ka ƙyale. Yanzu haƙƙinka da ke hannun wancan menene? Zalunci ne fa. Sai in ka yafe mishi, in ba haka ba ya ci dukiyarka ta haram, saboda da dole ne ya tirsasa ka ka riƙe wannan abu. Kaga 'yan kasuwa suna yin haka da junansu. Wane yana ganin kai amintaccen shi ne, ya yi kasuwanci ɗaya, biyu, uku da kai, yana ganin ya yarda da kai, kawai sai tura ma ka turo mishi, sai ka kawo mishi abu mara kyau daga wata ƙasa, wanda mayar da abin zai zama matsala. Kuma in ya kira ka, wane ya aka ya kaza, kai kaza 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 ne, ba ni ba ne, yara na ne suka yi wannan kuskura, kaza kaza kaza, kuma ƙarya kake, kai kai abin da gangan da kanka. Wannan ana samun shi. Aw fi manzilin an yakuna babuhu min hadidin mathalan, ko kuma mutum ya sayi gida sai ya ce so nake ƙofar wannan gidan lalle ta zama ta ƙarfe, ko kuma so nake in ta zama ta ƙarfe to ta aluminium nake so, ta darma nake so, ta zaiba nake so, a mata fantir na zaiba ko a mata kaza. Ya ce haka yake buƙata. Ya sayi gida amma ya ce ga kala ƙofar da yake buƙata. Kafin a siya aka yi yarjejeniya, sai aka siyar masa da gidan, sai ya zo ya tarar da ƙofar ba wanda ya ce ba ce. A ƙa'ida kasuwanci bai zama cikakke ba, za a iya warware wannan kasuwancin saboda wannan illa ta ƙofa wadda aka tarar ba ita bace aka yi sharaɗi wajen ƙulla kasuwancin akai. Kama yasuhu ishtira'u manfa'atin khassa, kamar ya inganta an iya kawo wani sharaɗi a cikin cinikayya, za ka siyar da wannan salular, amma sai ka sharɗanta cewa za ka yi amfani kaza da ita kafin ka miƙa ma mai siyanta ita. Sai ya aminta, sai kenan a yi ciniki, ya baka kuɗinka. Bayan ya baka kuɗinka, sannan ka tura saƙonnin da ke ciki wanda kake so wuri kaza da wuri kaza. In za a shafa awa ɗaya ko fiye da awa ɗaya, oho, sai ya jira dai ka wannan abin naka ka cika shi, saboda an yi sharaɗi za ka yi wannan tukunna. An gane ko? Shi ne sai ya ce wato kashtirati ba'i'i dabba alwusula alaiha ila mahalli kaza, kamar mutumin da zai siyar da dabba sai ya sharɗanta cikin siyar da ita, ya ce wannan dabbar da na siyar maka to zan hauta in je waje kaza in dawo, sannan in danƙa ma ita. Yanzu za a yi ciniki, an yi ciniki, dabbar ta zama taka, amma wanda ya siyar ma sai ya ce a'a, ba zai baka dabbar ba sai ya yi aiki da ita na yini guda, ta kwaso masa ƙasa daga ramin ƙasa zuwa gidansa, in ya so gobe ka karɓi dabbarka. Aka yi sharaɗi haka, ya halitta, babu matsala komai. Sai ka bashi kuɗin, shi kuma ya yi aikin, in ya so gobe ya baka dabba ka, babu laifin komai akan wannan. Ya ce au ba'i daris sukuna biha shaharan mathalan, ko kuma mutum ya sai da gidan shi sai ya sa sharaɗin cewa nan sayar ma gidan, amma da sharaɗi zan yi wata guda bayan na saida ma gidan a cikin gidan, sannan in tashi in bar maka gidanka. Aka shirya haka, to in an baka makullan gidaje Ba za ka zo ba ka ce tun da dai na sai da gidana ka fita daga na sai da gidana ne, fitan mun daga gida, babu wannan. Dole sai ya cika watansa da aka yi ka'ida. In ya wuce ne shine kake da magana. Aw yashtari'u mushtari thawban khiyatatuhu, ko kuma mutum zai zo ya siyi kaya a wajenka, a ce kai shago kake da shi da teloli, sai ya ce zan siyi wannan yadin, amma cikin sayan yadin har da kuɗin ɗinki. Sai ka sayar masa, sai ka ce allambur ba za a ɗinka ba. To kaga ka ɓata ƙa'ida, saboda sharaɗin da aka yi shi a wajen shi dole sai an ɗinka masa. Ya sayi yadi ya ce to shi sharaɗi sai an ɗinke masa. To yanzu kai tun wajen sayarwa kaga za ka sa har da kuɗin ɗinki a ciki, sai ka danƙa ma telolinka su ɗinke ma. Aw mushtari hataban kasaru, ko kuma mutum ya sayi itace a hannun wani, sai ce a sharaɗi na wannan itacen da na saya za ka nemo mai faskare, kai zai faskara, ni a faskare nake son su, bai yadda a kawo min su ba guman guman man su a zube min. A'a, dama da aka yi ciniki faskararin itace ke so, to kuma su za ka kawo mishi. Idan ba a samu haka ba to ka bashi kuɗin shi ka riƙe itacenka. An gane ko? Shine sai ce wa hamaluhu, ko ya ce kuma za a ɗauko masa itacen a kai masa har gida. Duk an yi wannan, to dole sai an yi haka. Ya ce li qaulihi sallallahu alaihi wa sallama, saboda faɗin annabi sallallahu haka ne ko? A na yi ba da ya ce idza ko ya ce saboda qad ishtarata Jabirun ala rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, saboda Jabir dan Abdullahi yayi sharadi ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama humulana ba'irihi alladhi ba'ahu an rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, ya ma annabi sharadi cewa zai hau raƙuminsa da ya sayar ma annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya kai shi gida sannan ya kawo masa raƙuminsa daga baya. An dawo daga yaƙi tare da annabi sallallahu alaihi wasallama da Jabir. Jabir yana kan raƙuminsa, kowa yana tafiya yana barin Jabir a baya. Raƙumin ya gaza, ya kasa, ya zama ya gaji, ya gaji. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tarar da Jabir, lahiya ce, matsala ke da kwai, dabba ta gaji kaza da kaza. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bugi wannan dabba, aka mata addu'a, shikenan sai kuma take sauri fiye da na kowa. A'a, kuma sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Jabir, sai damun wannan raƙumin naka. Ya ce zan sayar ma. Aka yi ciniki, aka sayar ma annabi sallallahu alaihi wasallama. Amma Jabir ya ce amma sai na haushi sai mun isa gida sannan in baka kayanka. Sai na amince. Amma annabi sallallahu alaihi wasallama da yake ba irin kowa ba ne, mutum ne wanda lamba ɗaya, wanda yafi kowa mutunci, wanda yafi kowa mu'amala. Jabir ya je da raƙumi gida ya sauke kaya, yana shirin ya jiyo da ni da raƙumi a kawo ma annabi sallallahu alaihi wasallama kuɗin na raƙumin nan. Sai annabi ya aiko masa ya ce ga kuɗin nan ka riƙe da raƙumin da kuɗin duka an baka. Ya ka gani muna irin wannan? Irin malamai ana musu haka ko? Malamai ba ana musu haka ba ko ba a yi musu? Tambaya ji da Allah, ‘yan kasuwa dinga yi ma malamai haka mana. Ana yi? A ya ce to wancan ya ce ana yi, na san shi ana yi mashi. To Allah ya taimaka. Ka saya abu sai ya ce to bayan ka tafi gida sai shi kenan sai a aika ma da kuɗin da abin. Amma fa a nan ku tsaya ku ji. Malam ka ji tsoron Allah, ka san akwai malamai da suke sata. A sata ce, haka malamai suka tabbata. Ka san menene sata take shigowa? Alaji, ni ne na san idan na zo sayan salula a wajen kaso 10 kyauta za ka bani ita, ba za ka karɓi kuɗina ba, kuma na san wancan shago ana sayar da ita. Kuma shi kenan sai na mayar da kai kuma matattakarata da salulata ta ɓaci sai in zo wajenka, na san kyauta za ka bani, kuma in nuna saya na zo, kuma ƙarya nake. Eh? Tun da dama na san kyauta za a bani, ka ce kuma saya ka je, ba gaskiya ba ne ba. A'a, in kyauta kake so alaji, wayata ta lalace a bani wata kamar yadda aka saba, kaga dama ta kyauta ka buƙata. Roƙo kuma ka yi roƙo kuma ka zama kaskantacce har yau dai malam. Kar ka yi roƙo. An gane ko? Shi yasa akwai mutane da yawa waɗanda malamai ne cikin malamai amma sun zama kamar 'yan damfara. Kawai sai ya zo shagonka da sunan sayayya, ya san ba za ka karɓi kuɗinsa ba, sai ya tafkar kaza, ya tafki kaza, ya tafki kaza, ya tafki kaza, matsiyaci, a cika mai ledodi duka, sai ya yi haka.
Kamar da gaske biya zai yi, kuma bai zo da kodala ba, sai a ce a malam bashi, wallahi ɓarawo ne kai malam. Allah ana haka alaji, malami suna haka, to ba daidai ba ne. Malam ka ji tsoron Allah, in ka yi ɗaya wajen wane ka ga bai amshi kuɗinka ba, to so ma ɗan uwanka irin abin da kake so wa kanka, gobe sai ka sake shago. Shi ne gaskiya, shi ne kuma adalci. Amma ka samu mutum guda ka yi ta suka shi kullum, ka je sai ka kwashe arzikin shagon, tun yana jin kunya ka har in ka tawaice, Allah ya sauka, ga bala'ayyan malamin da ya to ka zama jaraba, eh, ka zama dan washi ke. Allah ya sauka. Sannan sai ya ce ba harafin bawun, ya ce ma la yasihu min ash-shuruti, abin da bai inganta ba a yi shi daga cikin sharuɗa. Wayancan dai duk abin da ya inganta ne in an yi shi daidai ne ba matsala. To wannan abin da bai inganta ba, ya ce na ɗaya, aljam'u baina sharataini fi bai'in wahidin, haɗa tsakanin sharaɗi guda biyu cikin ciniki guda ɗaya tak. Ya ce salula yake so a wajenka, sai ka ce zan siyar ma ita, amma ni ma sai ka sayi kaza a wajena. Ai ka sayar masa kuma ka sa masa sharaɗi. Ina ruwan shi da dole sai ya sai abinka? Kai sai ka ce ka sai da me, amma sai in ya sai kaza. In ba zai sai kaza ba, to ba ka sai da, ba a yarda da wannan ba, ka zama mai wayo kenan. A'a, siyar masa wannan, wancan kuma ka kai ma mai so ya siya. Kaga ana haka, mutane suna haka su cutar da yan uwansu, ba a yarda da wannan ba. Yace ka an yashtarida mushtari al-hataba kasaruhu wa hamaluhu liqawli, na koma baya ko shine ya ce ka an yashtarida, wato mushtari al-hatabi, kaman mutumin da zai sayi itace yayi sharadi cewa kasaru za a sara mai shi, wa hamaluhu kuma a ɗaukan masa shi, liqaulihi sallallahu alaihi wasallama, saboda faɗin annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce la yahillu salafun wa bai'un, bai halitta a ba da bashi da kuma ciniki a ciki, wala sharadani fi bai'in, ko kuma sharadi guda biyu a cikin wato cinikayya, ba a yadda da wannan ba. Ka ce a sare ma itacen sannan kuma a dokan masu a kai maka gida, ba a yadda da wannan. Itace faskarari ake sayarwa, ka zo ka sayi faskarari. In ya so ka ɗauko mai kai ma gida ka yi jinga da shi, ya sama mota ya kai maka. In kuma kamfanin haka suke duka babu matsala. Kamar yanzu kaga ai mun samu ci gaban da za ka samu wuri wanda duka komai da komai akwai, duk abin da kake buƙata. Wanda ma kana gida za a aiko ma da komai, sai dai kawai ka ɗan tura saƙon ta salula a kwaso komai da komai a kawo maka. Wannan shi babu wani garar ciki, tunda abin da za a kawo ma ingantacce ne, babu matsala. Na biyu ya ce an yashtarita ma yukhillu bi asalil bai'i, shine mutum ya sharɗanta abin da zai ci karo da asalin kasuwancin gaba ɗaya. Shine ce ka an yashtarita ba'i'u dabba alla yabi'aha al-mushtara aw alla yabi'aha zaidin, cewa kamar mai siyar da dabba ya sharɗanta cewa wannan dabba tashi kai ya siyar da ita. Ya ce ya saida ma, amma da sharaɗi ba za kai ba za ka saida ta ba. Ya saida ma, amma bai yadda ka sayar da ita ba. To me yake ne? Kenan ba taka bace. Ko kuma ya ce ya ji ka saida, na ji saida ma kowa, amma ban da wancan, ban da wani, dan shi dan bakin ciki na ne. Oh, gane ba, ya ce ya yadda ka saida amma ban da wani da wani, su kakka saida musu. An gane ko? Au ya habaha umara mathalan, aw yashtarida alaihi an yuqridahu, ko kuma ya ce wato na yadda ka saye ta, amma na san dama kai salanka mai kyauta ne, da ka sayi wannan abin kyauta za ka bayar da shi, to na yadda ka ba kowa amma ban da Umar, wani Umaru kakka ba shi wannan abu, ni ina bakin cikin abu na ya je hannun shi. To ba ya ta daga hannunka ba, wani ya saya, wai sai ka ce in dai zai siya to da sharadi kar ka ba Umar shi, wane da ke makwauci na ko kaza ko kaza. Ina ruwanka? Kayan shi ne, yayi yadda yake so da abinsa. To in haka ne Wannan sharaɗin bai halitta ba a cikin musulunci. Shine sai ce aw yasharira alaihi an yuqridahu, ko kuma ya masa sharaɗin cewa mi zai bashi bashi. Yace zan sayar ma wannan salular tawa, amma bayan ka bani kuɗinta kuma za ka bani bashin kaza kaza, in ba haka ba baya saidawa. To wannan ba a yarda da shi. Yawwa, in za ka je cin bashi dama ka je cin bashi zallasa sak, amma ka kalabe da in an sayi abin ka sai an baka bashi, wannan ciniki ne da kuma da ba da rance a ciki, ba a yarda da wannan ba. Kenan au ya bi abu shay'an li qawlihi sallallahu alaihi wasallama, ko kuma ya ce zaka sayar min kaza in na sayar ma wayata, in ka yarda ka sayar min da wayan nan, ni kuma in sayar ma da wayan nan, kai kuma ka sayar min da kaza, in ka yarda a yi ciniki, in baka yarda ba babu, ba a yarda da wannan ba. To in bai tashi sayar da kayan sa fa, kai ne zaka tilasta shi dan zai siyi naka, kaga akwai cuta kenan. Ka kima dan uwan, ka so ma dan uwanka abin da kai ba ka so a kanka, bai yi ba. Yace saboda liqaulihi sallallahu alaihi wasallama, saboda faɗin annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce la yahillu salafun wa bai'un, ba a yadda ba, bai halitta ba yin wato ba da bashi da kasuwanci, wala sharatani fi bai'in, ko kuma yin sharadi guda biyu a cikin ciniki guda ɗaya, wala bai'u ma laysa indaka, ko kuma ka sai da abin da baya hannunka, baya wajenka, kuma duk da haka ka sayar da shi, ba a yadda ba. Dole sai abin da yake a hannunka wanda kana iya mika shi. Na uku ya ce ash-shartul batil alladhi yasihu mana wato ma'ahu al-aqd, akwai sharadi wanda yake lalatacce, wanda kuma wato ƙulla ciniki yakan inganta da shi, wa ya batulu huwa, kuma cinikin ya lalace. Yace wa zalika ka an yashtarita alla yakhsira indahu bai'ul mushtari, kamar mutum yayi sharadi cewa ba zai yi asara ba a wajensa, kenan Allah yakhsira inda wato inda bai'il mushtari, ba zai yi asara ba a wajen sai da abin da ya siya. Ya ma sharadi, zan sayi salular nan amma da sharadi wajen sai da ta ka in yi asara, in ko na yi asara to wallahi ban yadda ba. Ka yadda? Kana jin ya ce ya sayi dabba kaza amma da sharadi wajen saida ta kai yayi asara. To in ka kashe ta kayan ka saida, ko ka siyo mota ka kashe ta ka mata kisan gwani, ka san akwai mota da ake ma kisan gwani, injin din ya mutu murmus, amma kes din in ka gan shi sai ka gan shi dan, sai a je a dan yi masa kwaskwarima, in aka wada ta kan titi sai ka aza da gaske ne. To irin wannan to ba a yarda da wannan ba. Ya ce a ba zan yi asara ba wajen siyar da abun nan bayan na saye shi a wajenka. Aw an yashtarata ba'i'u al'abdi anna alwala'a lahu, ko kuma mutumin da zai sayar da bawa ya sharɗanta cewa wakilcin bawan zai dawo hannunsa. Kai za ka siya amma wakilcin bawan na gare ni, kenan kamar baka fanse shi. Shi dama bawan a hannun shi yake, to kuma bawan sai ya sha wahala ya tsanantu har ya je nemo wanda zai iya fansa shi daga mai gidan shi dan ya huta da baƙar wahala. Sai kuma yanzu da aka zo aka ce nawa wannan bawan za ka sayar min shi, sai ya ce zan sayar ma amma da sharadi wakilcin shi na wajena. Kenan dai har yanzu ba a hita daga kangin ba bauta, ba a yadda da wannan ba. Yace wato fa shartu fi mithli hadaini batilun, sharadi cikin irin wannan misalin guda biyu wato lalatacce ne. Wal bai'u sahihun, amma kasuwancin lahiyayye ne, sai dai sharadin ne bai inganta ba. Li qaulihi sallallahu alaihi wasallama, saboda faɗin annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce man ishtarata shartan, duk wanda ya gindaya wani sharadi ya gitta shi a cikin sinakayya, laysa fi kitabillahi, wanda wannan sharadin babu shi a littafin Allah, fa huwa batilun, wannan sharadin lalatacce ne. Wa in kana mi'ata sharatin, ko da sharadin guda 100, ko da ya kai guda 100. Asalin wannan magana annabi sallallahu alaihi wasallama yayi ta ne a hadisin wato Aisha, hadisin da ya zo yana magana akan Barira. Akwai wata baiwa da take wato tana zuwa tana ma Aisha aiki.
To sai masu gidanta suka sa mata kuɗi, suka ce za su siyar da ita da ukiya guda 9 ko abin da ya kama da haka. To ita kuma so suke ita za ta kashe kanta da ƙashin kanta ta biya su wannan kuɗin. Ita kuma sai ta zo wajen uwar gidanta Aisha, ta ce mata ta taimaka mata ta sa mata wannan kuɗin ta huta. Shikenan Aisha ta ce in masu ke suna so in kilga musu kuɗi gobe goben nan ki dawo gidanmu, shikenan magana ta ƙare. Su kuma sai suka ce a sun yadda, amma wakilcin Barirar dai yana wajensu. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya je ce ba su kuɗin su yadda a haka, danka musu kuɗin. Bayan an danka musu kuɗin shine sai Annabi ya hau munbari yayi magana. Bayan ya yi innal hamdalillah da sauransu, ya yaba Allah, ya yi jinjina ga Allah, sannan ya ce me ya samu mutane ne suke gitta wani sharaɗi wanda baya cikin littafin Allah, baya cikin karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Daga yau duk wanda ya wani sharaɗi wanda babu shi cikin littafin Allah, ko da guda 100 ne, wannan sharaɗin lalatacce ne, sharaɗin lalatacce ne, amma cinikin yana nan. Yawwa, shi ne yasa aka ce cinikin yana nan. Mun gane wannan da kyau. Almadatu thalitha, madda ta uku, fi hukumil khiyari fil bai'. Ita kuma za ta yi magana ne cikin hukuncin zaɓi a cikin wato ciniki, cikin sayarwa, saye da sayarwa, akwai zaɓi tsakanin mai saye da mai sayarwa. Yace shuri al khiyaru fil bai'i fi iddati masaila, an shar'anta zaɓi cikin wato ainihin cinikayya cikin mas'aloli da yawa, cikin ababe da yawa. Wahiya ita ce, na ɗaya ce, ma damal ba'i'u wal mushtari fil majlisi qabla an yatafarraqa, matuƙar dai mai saye da mai sayarwa suna cikin zaune waje ɗaya, a rumfa guda ɗaya, a ƙarƙashin rufi guda ɗaya, matuƙar dai ba su rabu ba, fali kullum minhuma alkhiyaru, kowane ɗaya daga cikinsu yana da zaɓi fi imda'il bai'i, cikin zartar da wannan ciniki, aw fasakhihi, ko kuma kwanci shi, cikin a tabbatar da kasuwancin ko kuma a ce a'a kai an wasa. Tun da safe ya sayi abin, amma runwa guda kuke, tun safe ya kilga kuɗi ya baka, an jima sai ya ce kai abin nan da na siyawa ne, muna tare ba mu rabu, abin nan da na siya gaskiya na yi tunani ban san shi, ga abinka ba na kuɗi na, ba wata matsala, ba shi kuɗin ka za, tun da ba ku rabu ba kuna wuri guda, kuna tare ba ku rabu. Kama a ce irin yadda ma'aikata kuke, kuna cikin biro guda, wane yana siyar da kaza ya tallata ma, ka ce ina so kuwa, kawai sai ka ɗauki waya haka kawai sai ka ce gaya mun kwanta ɗinka, sai ka tura ne kuɗi. Bayan kuɗi sun tafi kuna nan, sai can an jima kafin a tashi aka kira ka aka ce ana buƙatar kuɗi kaza, kai kuma baka da wannan kuɗin sai waɗannan da ka kashe. Sai ka ce wane cinikin da muka yi ɗazu na tura ba kuɗi, a dawo min da kuɗi na, na wasa. Ciniki ya mutu saboda ba a yi ni ba, ba a rabu da juna. Ya nemo su mana, waya ce in ya kashe ya nemo su mana, ai kai kuɗi ka bashi, abin da ya baka gashi nan ba abin da ka taɓa, dan me zai kashe ma kuɗi? Ya nemo wa baka kayanka, shine ka'ida. Yace li qaulihi sallallahu alaihi wa sallama, saboda faɗin Annabi sallallahu alaihi wa sallama da ya ce albayyani bil khiyari, masu ciniki guda biyu suna da zaɓi, malam ya tafarraqa, matuƙar dai ba su rabu da juna ba. Fa in sadaka, idan sun yi gaskiya cikin abin siyarwarsu, wane ne zai siyar ma kaza, ya faɗi gaskiya yadda abu yake, wannan waya ce zan siyar ma, tsakani da Allah tana da matsala, ba ta da ƙarfin rezo, shine ya faɗi gaskiya yadda take, ka iya sayanta a haka? Yace eh, shikenan sai ka siyar masa, ka yi gaskiya kenan, ko ba haka ba ne? To wa bayyana, suka yi bayanin haƙiƙanin yadda abin yake. Annabi ya ce burika lahuma fi bai'ihima, sai Allah ya sa musu albarka a cikin kasuwancinsu. Wa in katama, idan ko suka ɓoye aibin abin siyarwarsu, wa kadaba, suka yi ƙarya. Ya tsarin wayan nan wayar take? Sai ka ce wannan wayar gangariya ce, a yanzu ma babu wadda ta kai irinta, saboda ta fi kowace waya da ta kake gani kurkusa ƙarfin rezo, kuma ka san ƙarya ne, ba ma ta yi, kai ma dama ta dame ka, lallaɓawa kake ba yadda ka iya, an kana so ka yi connection sai an samu awanni kafin ka za ya sauko.
Kuma ka ce ta fi kowace kyau, to shikenan ka yi ƙarya. A wannan lokacin Annabi ya ce muhiqat barakatu bai'ihima, sai a shafi albarkar kasuwancinsu, ba za su samu albarka ciki ba. Ko da ka samu kuɗi sai ka ga kuɗin banza ne, ba su da albarka. An gane ko? Kamar yadda mutumin da ya sa kan shi roƙo zai ga yana samun kuɗi, in ya je wane ba ni ya bashi, wane ba ni ya bashi, wane ba ni ya bashi, wane ya bani, ga kuɗin yana samu amma ba su da albarka. Saboda waɗansu irin kuɗi ne, kuɗi ne wayanda ba su da albarka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya buɗa ma kanshi hanyar roƙo, to shi kuma Allah zai buɗe mai hanyoyin talauci 10. Yau da ka fara roƙo so ɗaya ka ji daɗi an baka, gobe ka koma, to sai a buɗe ma ƙofofin talauci guda 10 su sa ka a gaba. Ka amsa ka ci a banza, ka amsa ka ɗinka a banza, baka ba gamsuwa tare da kai har abada, ka shiga cikin hallaka kenan. Shi yasa mutum ake so ya kame kansa, ka kame mutuncinka daga roƙon bayan Allah, ka daina roƙon mutane, ka haƙura. In ba ka da ni ka tashi ka je ka yi nema. Baka ji ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ka roƙi mutane gwanda ka ɗauki katon gatari ka shiga daji ka je ka yo kan itace mazgegi ka ɗauko a kanka ka zo ka sayar ka cikin gari ka shafa mutuncin ka yafi da ka dinga roƙon mutane, sawa'un sun baka ko kuma sun hana ka, kowanne dai aka yi kai kaskantacce ne. In an baka ka zama kaskantacce, in an hana ka uwa uba kuma ka tona asirin kanka kuma aka je tashi. Ai kaga ana samuwa. Ka zo ka ce Alhaji billahi lazi kaza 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 kaza, ce to na ji inda jiya ne an lalata ma haraka. To ina ga kamar nan za mu tsaya kenan ko lokaci yana son yayi mana abin da ya saba. Kana ji shi tambayarsa ɓangaren abin da ya shafi musanya da ake yi na ɓangaren a ce abinci da kamfani yake ba ma'aikata, wanda yana ba su tiket su je su karɓo abinci, su sai a kaddara an ba shi tike na karɓo shinkafa, shi kuma masara yake so. A da wannan sun zama iri ɗaya, amma an ba shi tike na karɓar shinkafa, sai dai wadda aka ba shi ƙarama ce, kai kuma an baka tiket na karɓar shinkafa babba. Ai haka ne ko?
Kamar shi yana da shinkafa.
Shi yana da shinkafa, shi kuma tike yake da ita.
Kuma mai tiket aka ba shi kuma irin tashi yake so.
Shi kuma mai oke yanzu kenan tsakanin ma'aikaci ne da ɗan kasuwa. Shi ma'aikaci an ba shi shinkafa a kamfani amma ba wadda yake so ba ce, ga irin wadda yake so a gurin mai sayarwa. To sai yanzu in ma ya ɗauko shinkafar ko kuma ya ba mai saidawa tike, sai ya cika masa kuɗi ko? Eh, shi wanga kamar kasuwanci ne, ba wurin shinkawa da shinkawa ba ne, saboda in tikiti ka bashi babu matsala. Ka ɗauko shinkawa ne ka bashi, shi kuma a yi musanya shi ne larura. A in ya ɗauko, in ka ɗauko shinkafa ka kawo masa sai a yi ciniki, nawa ka sayar min? Ya ce kaza, ka ce mishi kaza, ya siya. In ya so sai ya baka cikon kuɗi, sai ka cika ka ɗauki waccan, babu matsala shi wannan. Yawwa, babu matsala shi wannan ciniki ne. Yawwa, Allah ka ba mu dace. Wallahu ta'ala a'la wa a'lamu. Assalamu alaikum wa.